Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu shiga lesson 7 wanda za mu tattauna akan power of 3: accumulation, manipulation, distribution. So wannan shi ma yana da matuƙar amfani. So wasu ICT traders ɗin suna amfani da shi ne domin entry, ko in ce domin trading ma a kasuwa. So shi ma model ne mai zaman kanshi. Wani concept ne da ya kamata ku tsaya ku fahimci yadda yake. So accumulation, manipulation, distribution, majority ana fara koyar da shi ne ta hanyar daily candle. So za a nuna muku tun daga daily candle har zuwa candle 5 minute candle haka, 5 minute chart. So ta nan za ku fahimci yadda yanayin motsin yake kasancewa. So akwai abin da nake so ku ƙara fahimta, shine kowa ya tabbatar da local time ɗin shi yana UTC minus 5 New York. Kowa ya tabbatar da lokacinsa yana kan haka, saboda a majority tun yanzu za mu fara amfani da lokaci. ICT ana amfani da lokaci sosai. So akwai midnight open wanda yake farawa da a lokaci yake farawa 00, 24 hours kenan, 00. Kun san ba za a ce 12n dare ba. So 00 shine midnight open. Sai Asian session yana farawa 20 zuwa 00, an fahimta? Sai London yana farawa 2 a.m. zuwa 5 a.m., an fahimta? Sai New York yana farawa 7 zuwa 11. So wannan su ne a local time ɗin da ake amfani da su a ICT. So ana matuƙar amfani da su sosai saboda suna taimakawa wajen entry a trade. So ku gane su, ku fahimce su, ku rubuta su, sannan kuma za mu yi amfani da su ku fahimci yadda suke. So da farko accumulation kamar dai haka ne. Majority ana samun accumulation a Asian session, ma'ana 20 zuwa midnight open 00. So ana samun majority, ana samun manipulation a London session, ma'ana 2 a.m. zuwa 5 a.m. Sannan ana samun distribution a New York session, ma'ana 7 a.m. zuwa 11 a PM ne ko AM. So ku dai fahimta. Sannan majority suna neman entry, masu amfani da concept ɗin nan, model ɗin nan, suna neman entry ne a New York. A nan za su nemi entry sai su shiga a yi distribution da su. So kamar yadda kuke gani haka yake: accumulation, manipulation, distribution. Haka zalika in na sell ne ma candle ɗin, a samu accumulation, a yi manipulation, kana a yi distribution ƙasa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari na je cikin chart domin na nuna muku. So nan ina cikin chart, a daily chart kenan na USD JPY. So ina cikin one day time frame. So yanzu misali, bari na mana wani misali mai kyau a nan. Misali, za ku ga kowanne candle yana indicating a rana ɗaya ne. Misali, nan za ku ga a nan ƙasa, ku dinga duba nan ƙasa, za ku ga nan 20 ga wata, nan 17. Daga yake da 17 zuwa 20 akwai Asabar da Lahadi a tsakani. Kun ga daga 17, 18, 19 Asabar da Lahadi ne. So Litinin ne 20, 17 Juma'a, akwai 16 Alhamis kenan, nan 15 Laraba kenan, nan 14 a Talata kenan, 13 Litinin. So yanzu misali mai amfani da 14, mai amfani ga 14 ga wata. Yanzu misali idan muka duba wannan candle ɗin, za ku ga ana misali da candle, daily candle ne. Misali yanzu idan muka duba candle ɗin nan da kyau, wannan na 14 ga watan nan, za ku ga date ɗin kamar yadda nake faɗa muku a nan gurin, nan ƙasa. So yanzu kun ga na taɓa shiga date ɗin na 14 January 2025. Yanzu idan muka duba wannan candle ɗin, za mu ga ai ya buɗe ne daga nan, an fahimta, saboda bullish ne. To da ya buɗe daga nan sai ya ɗan yi ƙasa, kun ga yayi manipulating price, kana sai ya koma ya ƙara samar da wick a sama, kana sai ya zo ya rufe. Sannan aka samar da wannan, ya ɗan yi sama, kana ya zo ya yi ƙasa. So yanzu dai za ku ga wannan candle ɗin ya yi open ta nan, kowa ya san bullish yana open ta ƙasa ne. So ya ɗan yi manipulation a ƙasa, kana ya ɗan yi Distribution ya sama kenan, ya samar da wick, ya ƙara rufewa. So yanzu bari na yi marking a wannan candle ɗin domin na je 5 minute time frame ne mana misali. So 14 January zuwa 15 kenan, a 14 za mu yi misalin mu. So yanzu bari na je 5 minute time frame domin na dubo 14 January. So bari na rage girman candles ɗin. So bari mu duba a 14 ga watan January. So ku tsaya ku fahimci power of three, yana da matuƙar muhimmanci. Akwai waɗanda da shi suke amfani kuma they are profitable traders. So ko da wanne concept kake amfani, in dai ka gwada shi yana maka aiki sosai, za ka iya zama profitable. So za mu ga 14 ga January, nan ne 00. So nan za mu yi marking, tunda nan ne 00, nan ne ya fara. Za ku ga time ɗin a ƙasa. So nan ne 00, midnight open kenan. Muna ce mai midnight open. Nan kuma ba nan ne ƙarshensa ba, da yake mun yi marking ɗin a daily time frame ne, so ya zo time ɗin ba daidai ba. So za mu duba 15 January, gashi nan zuwa 15 kenan. So shi ma za mu duba 00 sai mu marking. Za ku ga 00 ɗin a nan ƙasa ko? Gashi nan 15 January 2025 00, midnight open kenan. Nan ma za ku ga a inda na yi marking na 14 January, za ku ga 14 January 2025 midnight open. So bari mu je cikin aikin direct. Yanzu misali idan za mu yi marking power of three, za mu fara ne da marking Asian session. So kamar yadda na faɗa muku, Asian yana farawa daga 20 zuwa a 00 ko? Daga 20 zuwa 00. So yanzu bari mu nemi 20 a nan. Ga 20 misali, 20 cif cif. So ga 20 misali a nan zuwa nan. An fahimta? So zuwa midnight open. So nan ne 20 ɗinmu. Za ku ga price yana ta accumulation, though nan an samu news, so amma bayan news ɗin price yana ta accumulation. So yanzu misali za mu yi marking candle ɗin farko da ya fara buɗewa ranar 14 January, ma'ana ƙarfe 00 midnight open kenan. So za mu yi marking ɗinsa. Yanzu misali gashi nan a nan, so na yi marking ɗin shi. So matakin farko kenan, za mu yi marking ɗin Asian session, kana mu yi marking ɗin candle ɗin farko da ya fara buɗewa. Yanzu idan kuka lura a nan misali, nan ne 2 a.m. daidai. So za mu yi marking ɗin a London session, gashi nan 2 a.m. To 5 a.m. kamar yadda na faɗa, 2 to 5 shine a London session. So za ku ga a London, so do dai hannan ne, hannan misali, hannan ya je. So amma ba ma buƙatar mu marking hannan saboda ba a nan za mu nemi entry ba. Kawai muna buƙatar mu duba manipulating ɗin da ya ne. So bari na canza mai kala. So kun ga idan kuka lura, duka ranar a nan aka yi manipulating price. Nan ne low of the day. Bari na mana marking duka. Kun ga a London session aka samu low of the day duka. Misali bari na je na dubo, ya fita daga session ɗin. Kun ga har ya fita, a nan aka samu low of the day. So London kenan, shi ya manipulating price kamar yadda dama ake sa ran London ne yake manipulating price. So sai abu na gaba, bacin mun yi marking London session, mun ga a yayi manipulating price, nan kuma an yi a accumulating price. So za mu duba mu ga a ina aka yi distribution. So za mu ga misali a nan, nan ne ƙarfe 7 ɗinmu, ƙarfe 7 wannan candle ɗin. So za ku ga shi ne ƙarfe 7 cif cif. So bari mu yi marking domin a fahimta.
So ga ƙarfe 7 ɗinmu. So kun ga a nan an yi distribution price. So yanzu misali tun a nan ma misali an samu move mai kyau. An samu move mai kyau, an yi distribution kenan. So amma dai a New York ɗin baya ƙarewa har sai 11. So bari mu marking har 11. So gashi nan misali kun ga har 11. So mutum zai iya yin shorting kasuwar. So an samu news, kun ga ya samu move mai kyau, sannan kuma zai iya neman buy entry saboda candle ɗin bullish ne, zai iya neman opportunity na buy, gashi nan ai buy da shi. So wannan shine exact accumulation, manipulation, distribution. So wannan shine exact abin da ake nufi: accumulation a Asian session, manipulation a London session, sai distribution a New York session. So ana samun haka sosai da sosai, sannan kuma suna neman entry ne kamar yadda nake ta faɗa a New York session. So London session ma akwai masu trading da shi, misali London kill zone, sannan New York kill zone ma shi ma abu ne na daban. Akwai kuma New York Judas swing, duk abu ne na daban. Akwai concept daban-daban. So wannan ɗaya daga cikinsu ne. So wannan shine. Yanzu misali ina tunanin ba sai na ƙara mana wani misalin ba, haka ya wadatar. So amma bari mu duba mu gani idan da yiwuwar mu ƙara misalin. Bari na duba GBP USD, ina tunanin akwai abin da na yi mana marking. So idan na gan shi ban goge shi ba, zan mana. So yanzu misali gashi nan ban goge ba. So idan kuka lura nan 17 January ne, za ku ga nan ne midnight open 00. Sannan wannan candle ɗin shi aka fara samarwa, da aka fara samar da shi. So a nan ma za ku ga an samu manipulating na price. Wannan candle ɗin na London session shine candle mafi ƙasa a nan gurin. Da zan yi marking shi ma still za ku gani. So za ku ga shine mafi ƙasa, duk da waɗannan sun taɓa su, amma wannan ne ya fara yin ƙasa. So an samu manipulating price a nan, kana kasuwar ta juya. So sai da aka samu aka zo a New York session, kun ga an samu distribution, duk da dai sai da New York ɗin yayi nisa wajen ƙarfe 10. So dama ba immediately 7 tana shiga ba ko kuma 8. So a dai session ɗin ake so mutum ya duba entry. So za ku ga an samu entry kala biyu: wasu sun yi buy opportunity mai kyau kuma ya yi move mai kyau, sannan kuma wasu sun yi sell, shi ma opportunity mai kyau ya yi move mai kyau, har session ɗin ya fita dai kasuwar tana sell. So wannan ƙarin example ne akan accumulation, manipulation da distribution. So ina tunanin bari na bar ku haka, ku dai fahimta, ku ƙara fahimta. Nan accumulation ana marking daga 20 zuwa 00, daga Asian session kenan zuwa midnight open, zuwa ranar da za ta buɗe. Sai London daga 2 zuwa 5, sai New York daga 7 zuwa 10, 11. So shine ina tunanin shi kenan assignment ɗinku, ku nemo ku yi marking ɗin accumulation, manipulation, distribution a pair daban-daban guda biyu. Shine assignment ɗinku. Sai mun haɗu a lesson 8. Be safe.